Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, bayani dalla-dalla, shin me hukuncin wanda yake shan nonon matarsa? Amsa daga bakin shehin malamin addinin nan na Kano, wato Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tambaya wacce zai yi wahala kana malami ba a taɓa jeho maka wannan tambayar ba, abin da kamar wahala. Tambayar ita ce, shin ya batun halaccin shan nonon matarka? Inda yanzu aka sake jeho wa Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya wannan tambayar, inda ya bayani dalla-dalla akan haka, wanda ina da tabbacin zai yi wahala ka sami irin wannan jawabin na dalla-dalla wanda Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙayan ya yi a cikin hikima da ilimi, wanda yana da kyau ka tsaya ka saurara. Shi yasa muka kawo muku wannan rahoton jawabin don ku amfana, musamman idan kana da aure, kai ko ba kama da auren, tunda za ka zo gurin. Sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa daki-daki.
Ce wai ita da mijinta ne sai yake shan mamanta yake sha, shine take gani ko akwai laifi a ciki ko ba matsala, haɗewa yana yi, ta ce.
Shan mama na mace ko ma wace ce wanda aka hana inda ba uwar mutum bane, shine ya zama sha na yunwa. Innamar rada'atu min al-maja'a. Ya sha ne saboda yana jin yunwa, kamar yadda jariri yake tsotsar maman uwarsa, mahaifiyarsa, ya tsotsa ya kama ya sha ya sha ya sha ya sha saboda yana jin yunwa, ya wadatu sai ya sake. To wannan shine haram. To shi din ma sai in mutum yayi sau uku. La tahrimul massata wala massatani, haka yazo a hadisi. Tsotsa ɗaya, tsotsa biyu baya haramtawa. Amma idan mutum ya sha sau uku, sannan kuma ya sha ne a lokacin minal maja'a, yana cikin yunwa yana bukata. Abinda ake nufi idan a cikin jarirantaka yake kenan, idan babba ne, tunda ai ba daga maja'a ba ne, ka fahimta? Ya sha ɗin, to ai damun shi ba ya sha ne dan bukata ba. Daka wanda aka haramta wanda zai sha saboda bukata. Amma wannan da miji da yake tsotsan abin ɗin maman matarsa saboda sha'awa ko wani abu, wannan ba wani abu bane ba. Kawai dai kar a cutar da ɗan jaririn kuma a je a ɗan shanye abun, washe gari kuma ya zo ya rasa ɗan abin da zai sha. Amma dai mutane ya kamata su kiyaye su taka tsantsan. Ana yawan tambaya, to matar da ta shayar da wani jariri nono, wanne ne yake haramta? Duk jaririn da yake ya kama nono da kansa ya tsotsa tsaf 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 tsaf, ya tsotsa da kansa isa ke ɗaya kenan, ya daɗa kamawa da kansa ya tsotsa ya tsotsa, ya daɗa sakewa, biyu kenan. Duk wannan bai haramta ba fa. Za a iya yin aure tsakani ko da ba ɗanta ba ne, ‘ya'yanta za su iya yin aure da shi yaron. To amma in ya kai na uku, ya tsotsa ya tsotsa na uku, ka gani, sai isa ke, to ya zama haram. Wannan yaron ya zama kamar ɗanta. Kar ka manta na ce maka yaro kuma na ce maka jariri. Ina fata ana fahimta. Wallahu alam. Ina jan hankalin mata, ku daina zuwa gidan biki kuna ɗaukan mama kuna bawa 'ya'yan da ba naku ba, saboda abin da zai je i dawo ya biyo baya shekaru aru aru bayan kun manta za a iya samun matsala. An ta mana fatawa bila adadin irin wannan. Wata ta je gidan biki ta ga yaro yana kuka, kawai ta ɗauki mama ta bashi ya sha. Akwai haɗari a ciki gaskiya. In kuma wata mace ta shayar da wani yaro, to a rubuta a aji, lalle wance ta shayar da wani lokaci kaza lokaci kaza, saboda babu aure tsakaninsu da zuriyarsu gaba ɗaya. Ma'ana abin da nake nufi da zuriyarsu, shi yaron bai zai aure ta ba kuma bai zai aure yarta ba.
Ya ce wai ita da mijinta ne sai yake shan mamanta yake sha, shine take gani ko akwai laifi a ciki ko ba matsala, haɗewa yana yi, ta ce.
Shan mama na mace ko ma wace ce wanda aka hana inda ba uwar mutum bane, shine ya zama sha na yunwa. Innamar rada'atu min al-maja'a. Ya sha ne saboda yana jin yunwa, kamar yadda jariri yake tsotsar maman uwarsa, mahaifiyarsa, ya tsotsa ya kama ya sha ya sha ya sha ya sha saboda yana jin yunwa, ya wadatu sai ya sake. To wannan shine haram. To shi din ma sai in mutum yayi sau uku. La tahrimul massata wala massatani, haka yazo a hadisi. Tsotsa ɗaya, tsotsa biyu baya haramtawa. Amma idan mutum ya sha sau uku, Sannan kuma ya sha ne a lokacin minal maja'a, yana cikin yunwa, yana buƙata. Abinda ake nufi, idan a cikin jarirantaka yake kenan, idan babba ne, tunda ai ba daga maja'a ba ne, ka fahimta? Ya sha ɗin, to ai damun shi ba ya sha ne don buƙata ba. Daka wanda aka haramta, wanda zai sha saboda buƙata. Amma wannan da miji da yake tsotsan abin ɗin maman matarsa saboda sha'awa ko wani abu, wannan ba wani abu ba ne ba. Kawai dai kar a cutar da ɗan jaririn kuma a je a ɗan shanye abun, washe gari kuma ya zo ya rasa ɗan abin da zai sha. Amma dai mutane ya kamata su kiyaye, su taka tsantsan. Ana yawan tambaya, to matar da ta shayar da wani jariri nono, wanne ne yake haramta? Duk jaririn da yake ya kama nono da kansa ya tsotsa tsab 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 tsab, ya tsotsa da kansa isa ke ɗaya kenan, ya daɗa kamawa da kansa ya tsotsa ya tsotsa, ya daɗa sakewa, biyu kenan. Duk wannan bai haramta ba fa. Za a iya yin aure tsakani ko da ba ɗanta ba ne, ‘ya'yanta za su iya yin aure da shi yaron. To amma in ya kai na uku, ya tsotsa ya tsotsa na uku, ka gani, sai isa ke, to ya zama haram. Wannan yaron ya zama kamar ɗanta. Kar ka manta na ce maka yaro kuma na ce maka jariri. Ina fata ana fahimta. Wallahu alam. Ina jan hankalin mata, ku daina zuwa gidan biki kuna ɗaukan mama kuna bawa 'ya'yan da ba naku ba, saboda abin da zai je i dawo ya biyo baya shekaru aru aru bayan kun manta za a iya samun matsala. An ta mana fatawa bila adadin irin wannan. Wata ta je gidan biki ta ga yaro yana kuka, kawai ta ɗauki mama ta bashi ya sha. Akwai haɗari a ciki gaskiya. In kuma wata mace ta shayar da wani yaro, to a rubuta a aji, lalle wance ta shayar da wani lokaci kaza lokaci kaza, saboda babu aure tsakaninsu da zuriyarsu gaba ɗaya. Ma'ana abin, in kuma wata mace ta shayar da wani yaro, to a rubuta a aji, lalle wance ta shayar da wani lokaci kaza lokaci kaza, saboda babu aure tsakaninsu da zuriyarsu gaba ɗaya. Ma'ana abin da nake nufi da zuriyarsu, shi yaron bai zai aure ta ba kuma bai zai aure yarta ba.
To wannan kenan. Kun dai ji amsar malam haɗe da ƙarin hasken da ya yi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karin ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.